Lokacin da muka fito muna tallan Barau, da yawa mutane suka yi ɗauka suka yi ra'ayin Garba Kore ne kawai da irin Garba Kore. Mu kuma muna da iyaye a tafiyar nan.
Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun, tana nuna kuma cewa wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa, yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa.
Muna da dattawa a wannan tafiya. Akwai manyan arziki masu albarka wanda suka daɗe suna wannan harka ta siyasa. Wannan al'amari ne mai daɗi mu a gurinmu, mun ji daɗinsa kuma mun karɓa.
To a cewa suka yi rufa ta tawo kan kaulasa.
To ku kenan ko?
Eh.
To idan rufa ta kan kaulasan, kaga ku kenan. To ku da ku yake, da ku yake, kuma kowa ya san da ku yake. Mu kuma abin da muka yarda da shi.
Kuma sai suka ce da masa hannu da kisra ƙasa.
To ɗi kenan. Idan an tafi a haka, to mu Allah za mu godewa. Uba ya cika uba. Duk lokacin da babba i faɗi magana, ita ce a ransa dama. Yaro ma in yayi magana, ita ce a ransa.
Amma idan ka haɗe ku da ɗi, me zai baka kenan na baba?
Da ku.
Da ɗi.
Kuɗi kenan ko? Wanda suke tunanin kuɗi aka bashi, ai da kuɗinsa aka same shi Ganduje. Ba yau ya zo neman su ba, kuma ba yanzu yake son ya same su ba. Ganduje mai kuɗi ne. Kafin zuwan yau ma, Allah ya sani, Allah bai Ganduje kuɗi. Kuma in zargi irin wannan ne, kamar mutane su yi, su ma su kawo kuɗin nasu man. Ka tambaye ni, ka tambaye ni.
An tambayi mage dalilin sata, ta ce ma wai dan ba a bata mukami ba.
Da an ba ta garin za ta sace? Da me za ta sace garin? A wannan shara aka yi wa mage kurum. Ko mage ma ya san halinta, ba da mutum ɗaya abu ɗaya ne ba ta hiri da shi ai bera ko? Shine kawai ba zai yarda da mulkinta ba. Ina ruwan mutane da mulkinta?
Inda ba ku shigo mu ba, da shi muka sa a gaba yeman ɗan takarar gwamna. Kuma ba wata rigima da za ta taso a jam'iyyar APC wacce ba za mu murkushe ta ba, sai mun tabbata ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamna. Amma da kuka shigo mu, sai lissafi ya canja.
Kuma an ka lura da magana da iya ai mu ya gaskata ko iri na irin wasu 'yan jaridu irin ka da yauran mutane na jihar Kano. Ai mu ya gaskata. Lokacin da muka fito muna tallan Barau, da yawa mutane suka yi ɗauka suka yi ra'ayin Garba Kore ne kawai da irin Garba Kore. Mu kuma muna da iyaye a tafiyar nan. Muna da dattawa a wannan tafiya. Akwai manyan arziki masu albarka wanda suka daɗe suna wannan harka ta siyasa. Sun san kukan talaka, sun san kukan attajiri. Abdullahi Umar Ganduje yana daga ciki. Yanzu wannan kalma da ya faɗa, ko ba ka son Barau, ka san gaskiya ya faɗa. Ya faɗi daidai. Wannan al'amari ne da muke alfahari da shi. Mun gode Abdullahi Umar Ganduje da yi wannan magana, kuma muna ƙara tuna mutane maganar Barau da muke yi. Wannan al'amari ne mai daɗi mu a gurinmu. Mun ji daɗinsa kuma mun karɓa. To ya ce me?
Ya ce shi Baba Ganduje ya san gaskiya, ya bari a ji aka ta karafkiya.
Da wa aka yi karamkiyar? Da wa aka yi? Da wa aka yi? Ai kaga duk sanda kake rayuwa ka zama shugaba, sai ka zuba kowa ido, da yaro da babba. Wanda zaka ce ya bari, ka ce ya bari. Amma ba za ka hana kowa nema ba. Lokacin da za ka yi magana dai, iyaye su fito a iyaye, ka fito a uba ka yi magana, lokacin ai bai karaso ba ko? Ai shi kansa a kalmar da ya Abdullahi Umar Ganduje ya ce da Abba bai shigo ba, da Barau ne dan takarar gwamna, kuma ba wanda zai daga kara. Ai wannan saƙon kada ya isa ya baka amsa, ya bai wancan amsa. Ai lokacin da za a ce ku bari, ai bai zo ba ko? Lokacin da za a ce kar mu ji kar mu gani, ai lokacin bai zo ba. Yanzu da lokacin ya zo, Abba ya shigo, Abdullahi Umar Ganduje shi ya fara gaya mutanen Kano da Najeriya cewa Kano sai Abba.
To a cewa suka yi rufa ta tawo kan kaulasa.
To ku kenan ko?
Eh.
To idan rufa ta kan kaulasan, kaga ku kenan. To ku da ku yake, da ku yake, kuma kowa ya san da ku yake. Mu kuma abin da muka yarda da shi.
Kuma sai suka ce da masa hannu da kisra ƙasa.
To ɗi kenan. Idan an tafi a haka, to mu Allah za mu godewa. Uba ya cika uba. Duk lokacin da babba i faɗi magana, ita ce a ransa dama. Yaro ma in yayi magana, ita ce a ransa.
Amma idan ka haɗe ku da ɗi, me zai baka kenan na baba?
Da ku.
Da ɗi.
Kuɗi kenan ko? Wanda suke tunanin kuɗi aka bashi, ai da kuɗinsa aka same shi Ganduje. Ba yau ya zo neman su ba, kuma ba yanzu yake son ya same su ba. Ganduje mai kuɗi ne. Kafin zuwan yau ma, Allah ya sani, Allah bai Ganduje kuɗi. Kuma in zargi irin wannan ne, kamar mutane su yi, su ma su kawo kuɗin nasu man, a ce su za a yi.
Amma an ce a wancan lokaci yana da iko ya ce Barau ne ɗan takara, ya sa gada ya tare hanya, Abba bai shigo ba, ya bari sai da ya shigo.
Mu ai jinjina za mu yi wa Ganduje kurum. Jinjina za mu yi. Yanzu da Abba ya shigo, kuɗin ya bai Ganduje, Ganduje ya ce sai Abba, kaga in Allah ya maka arziki ka toshe kunnanka. Matalauci ma ya tsira ne, bare mai arziki.
Ai matalauci ma bai tsira daga hasada ba. Abin da nake so in waya maka da kai.
A ka wayan musu, ni dai karanto sakonnin jama'a nake.
To bari in wayewa da mutane kai. A duba tarbiyya, a duba ɗabi'a. Ganduje ai ya zo Kano a satin nan ko? Kuma da ya zo Kano a satin nan, a wannan satin yi wannan magana ai cikin sakonsa ko? To na farko dai ka sani da ya zo Kano ya yi abu 10, an lissafa ma 5 daga ciki.
To.
Ya je ya yi ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki da wanda suka mutu yanzu da wanda suka daɗe da mutuwa, shi ake kira ƙara'i. Ya je ya yi, ya gaida al'umma. Ya je dubiya asibiti, ya je dubiya gidajen arziki. A cikin gidajen da ya je ya duba akwai abokan arziki kala-kala irin su Salisu Sambajo, ya je ya gaishe shi ya duba shi, an yi addu'a. In ka to gidansa ya zauna an sauke Alkur'ani mai tarin yawa, malaman nan na ɗariƙa da izala ba wanda bai je ba. An yi wa ƙasa addu'a, an yi wa jihar Kano addu'a, an wa Tinubu addu'a, an yi wa kai addu'a, an wa iyaye da suke lahira addu'a. Ganduje ya zo aka yi wannan. Ya karɓi tubabbun maguzawa wanda suka tuba suka karɓi kalmar shahada a gurinsa. Maguzawa 374 haka ya karɓa a wannan guri. Kowanne ba maguje an ba shi yadi in namiji ne, in mace sai an bata atamfa da kuɗin ɗinki. Aka ce ku je ku ba Allah, suka karɓi kalmar shahada a cikin aikin Ganduje. Duk nawa aka ba shi yi wannan. Kuma kana ji bayan ya yi wannan, gwamnan Kano shaida ne, domin mai girma deputy gwamna gara shi ya ziyarci mai gidan wannan addu'a a madadin gwamnan Kano. An yi wannan ko?
Da baban tambaye ka.
Ka tambaye ni, ka tambaye ni.
An tambayi mage dalilin sata, ta ce ma wai dan ba a bata mukami ba.
Da an bata garin za ta sace? Da me za ta sace garin? A'a, wannan shara aka yi wa mage kurum. Ko mage ma an san halinta ba da mutum ɗaya abu ɗaya ne ba ta hiri da shi ai bera ko? Shine kawai ba zai yarda da mulkinta ba. Ina ruwan mutane da mulkinta. A nan ina nuna maka wai ka san waye mai Ganduje, waye tarbiyyar Ganduje ko? Da abin da yake yi. Mutanen Dawakin Tofa sun kama
Amma masu zargin cewa me yasa ya kasa haɗin kai nuna musu cewa ga babban yayansu Sanata Barau shine ɗan takarar mu na gwamna, ya ja baki ya shiru.
Lokaci bai yi da zai gaya musu ba. Waye san gobe ban da Allah. Ba sai baran ya kai lokacin ba za a gaya mutane? Ai buƙata daban, buri daban, kuma lokacin ku fito a yi daban. Yanzu ba zaɓe aka yi na firamare ba, ba a gama ba? Ai yanzu kaga zaɓen ƙasa da ƙasa kai kowa ko ina zai zo na dugari da kuke cewa gashi nan yana kan hanya. Saura wata 6. Da muke kallo mu abin da muka zaci Ganduje kyakkyawan zato muke masa kuma yana nasara. In kwa ƙarya ce Ganduje ya ɗauka ba zai nasarar da yake yi ba. Duk Najeriya ko mukin Ganduje ya san Ganduje a siyasarsa ya yi nasara. Kuma ya kaga yi abin da ya zo ya faɗa a Kano. Ya jaddada wa 'yan jarida 'yan uwanka, ya yi taro da su abin da kuke kira press conference ko? Ya yi magana. Ya ce ni ɗan jam'iyyar APC ne. Ganduje ba zan bar APC ba. Kuma ni Tinubu nake goyon baya a Najeriya ya kuma cin zaɓe. Ai a gaban ku ya faɗa ko ba a gaban ku ya faɗa ba?
Amma da ya ce kuma nan jihar Kano ya ce a yi haƙuri a zaɓi ɗan majalisar tarayya jama'a mutane sun kama atishawa suna tare suna ba sa yi bisa yadda ba.
Kowa ya haƙura an yi da shi. Sannan kuma ai ya gaya mutanen Kano cewa shi Abdullahi Umar Ganduje Abba gida gida yake yi, kuma Abba gida gida ba zai kayi agun wata jam'iyya ko wata ƙungiya ba. Abba gida gida ne gwamnan Kano da ikon Allah. Aka ya faɗa.
A zuwan sa ba abubuwan mamaki sun fara, an ce an hango yana kallon Gawuna sai ya ɗaga kai bushe da dariya sun koyar da kansa na baba.
Ai mu godiya za mu yi wa Allah, mu gode ga Gawuna tunda ya gaida ubanmu, ba za mu ce komai a nan ba. Idan Ganduje ya yi dariya ai farin ciki ya ga yaransa ko? Kuma Ganduje da kuka yi mai za ku ce ku sarakan neman abu a yi abu.
Amma ina masu cewa ya gama lissafi ya hango shi a jirgin asara.
Njuwa, shi
Haka suka ce masu maganganu.
To duk mai nema sai ya yi asara kowanne iri ne, ko noman rogo kai wata ran sai ka yadda rogon a kar wani ya tsinta. Kaga ka gama abinka da neman ka da ba fitar ka iya rabanka zaka ci ba zaka ci na wani ba. Me na wani magana to mutane su karu zaton su. Mu dai mun yi kyakkyawan zato, mun gode ga Ganduje ya gaida mai mun ga
Ta dai tabbata da ake cewa lokacin da kake tallan Sanata Barau a kujerar gwamna Ganduje ai kuka yau ta fito fili kenan.
Ka ɗauka ma shi ya yi kona ai na yi biyayya ko kuma Barau bai isa ba, Barau ba barin gaya ma. Ko nawa ka sai da Barau za a saya, ko mai tsadarsa. Bari in gaya maka wata magana. Barau ne fa a sanatocin Najeriya ya zama duk Najeriya, duk girman Najeriya kusurwa da kusurwa. Barau ne na ɗaya wajen kyautata al'ummarsa. Barau ba zai iya gaya maka babur ɗin da ya bayar ba, ba zai iya gaya maka motar da ya bayar ba, ba zai iya gaya maka jarin da ya bayar ba, ba zai iya gaya maka mutanen da ya ɗauka aiki ba, ba zai iya gaya maka aikin da ya kawo na raya ƙasa a Najeriya ba, ba wai Kano ba. Barau bai sai ya gaya maka yawansu ba, ya ɗauko littafi.
Amma na baba an ce ya jefa 'yan takarar gwamna a zaɓen da ke tafi in wannan wa'adi ya ƙare cikin tashin hankali. Sun fara tunanin cewa Ganduje ba zai yi su ba, sanata ya nuna shi tun a yau.
Mai alala dole ta yi gaba da mai gasa kaza don an fita ciniki. Duk duniyar da ka je, alkhairin mutum da yake jama bakin jini da tsiyarsa. Su.
Su suke ja maka. Bakin jinin alkhairi riba ne, bakin jinin tsiya ko mugun hali ne ko? Barau abin fa da yake
Wannan ya nuna a shekara ta 2031 Baba Ganduje ya tsaye da Sanata Barau a matsayin ɗan takara, ba wani a jam'iyyar APC.
Ai gobe ta Allah ce, amma furucin baba gaskiya ne. Ai Barau ya yi aikin gwamna 10 a Najeriya. Me yasa dan zai zama gwamna ɗaya za a yi bakin ciki? Me yasa gwamna ɗaya? Ya yi aikin da gwamna 10 bai ba. Dan ya ce yana son gwamna sai ya bakin ciki, kaga da Allah ka tsaya Kabiru, ka ji tsoron Allah. Ku 'yan jarida kuna da irin rura wutar ku. Ba kwaletin mutum ake sai da shi ba?
Abin da nake so ka gane, waɗanda suke cewa ba su ji daɗin kalaman nan ba suna sha'awar takarar gwamna. Gashi nan Ganduje ya nuna wanda yake ƙauna.
To mutum nawa ne ba sa ƙaunar kalmar shahada? Akwai mai girman ta ne a duniya? Kalmar shahada in kai ko kalmar shahada kai wani sai ya zane ka. Bare kalmar ana son Barau. Me laifi? Masu son annabi nawa ne ake gaba da su? Ka ga da Allah ka kwantar da hankalinka. Ba ai duniya dan mutum ɗaya wa ai dan kowa ba. Wanne ya ga zai ba Allah ya ba Allah, wanda
Yanzu dai a iya cewa ɓera ya auri mage.
Ko ma mene ka ce, ai haɗin Allah ne. Ai ana yin hakan ko ba a yi? Mutum nawa ne bakin kirin ya je ya auri baturiya, ga sanan tura ma neman bakin mutum suke yanzu su aure shi, jajayen sun gaji. Kaga gode wa Allah da iya rabon da ya baka, rabo sai mai shi, haka Bahaushe ya ce ko ba haka
Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
Kuturu ko ya fi ƙarfin haka, dan in kace bai iya dama fara ba ya iya zubarwa, sai ya daki uban kowa gari ya tarwatse, kasuwa ta watse. Ba sai ya da za a ci kasuwa ba, ƙwarai kuwa. Kuturu banza ne aka gaya ma. Mu abin da muke fahimtar da al'umma, kowa ya ji tsoron Allah, ku bi duniya a sannu jama'a. Mu bi duniya
a sannu. Amma ku da Tijjani Abdulkadir Ja'o ba ya ce a haƙuri a yafe masa, al'umma sun ce a'a.
Ai daman babban kirki aikinsa yafiya, tsohon banza ku aikinsa tsinuwa, haka Allah ya raba. Shi baba babban kirki ne. In ya yi fata a kan ‘'ya'yansa na kirki a kansa iki, kansa iwa. Duk wanda iwa mutane fatan alkhairi wata rashi za a yi wa. Bai taba cin nasara a duniya Ganduje da wasa ba, bai taba gazawa ba, kullum nasara yake yi. Na sha gaya mutane ku kiyaye Ganduje, Allah yana yin sa. Me bai faru ba yanzu a duniya? A ina Ganduje ya taɓi? A ina Ganduje ya asara?
Amma malam Bahaushe ya ce haƙurin mai shaɗi ba abin yarda ba ne, me ake nufi da haka?
Zai rama in shekara ta zagayo. Ai zai warke ko? Wannan kuma wani abu ne da ke ka karama Kabiru, wani abu ne?
Eh.
Ba ga bikin duniya da ai Bahaushe ma ya ce da mai zuciya ake biki, ba mai kuɗi ba. Mu abin da muka yarda da shi, ubanmu uba ne a siyasa, in ya tallata a saya. Mun gode Allah da yi maganar Barau. Najeriya sai Tinubu, Kano sai Abba gida gida.
An ce duk a wannan zaɓin da ya kawo sanata kawai ake da muradi, bai kamata ya kawo tallan alala a tsakiyar dare ba.
To ya Ganduje ma da Barau yau ya gwada? Mutumin da ya ce zan ci takarar firamare ya ce Barau zo ka yi na sanata? Ka je ka do Allah. Kowa ya baya son Barau ya je ya ki Barau. Allah yana yin Barau, Ganduje yana Barau, mu ma muna yi. Shikenan magana ta ƙare.